A Najeriya, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana dalilan da suka sa ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jiya Lahadi ne Shekarau ya sanar da ficewa daga PDP saboda a cewarsa rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Buhari Muhammad Fage ya tattauna da tsohon gwamnan na Kano, inda ya shaida masa dalilin da ya sa ya zaɓi komawa APC maimakon jam'iyyar hamayya ta ADC.
Ka shawarwari aka kalla, ni abin na farko dai jam'iyyar da nake yi ta wayi gari kusan a iya cewa ta rushe, kuma ba ta da wani alƙibla. Kuma a shari'a in ka tsinci kanka a wani kiki-kaka na ba gaba ba baya, ka tsaya ka yi kanka shawara. Kuma ni tunda ina jagorar mutane masu ɗimbin yawa, ina da haƙƙi, suna da haƙƙi a kaina. Ba wai in fito kawai in yanke musu hukuncin son zuciyata ba. Na dawo da maganar gurinsu. Iyakaci shugaba ka tara magoya ba ka nuna musu to ga halin da ake ciki, tunda ni da nake ciki a sama na fi su sanin me ake ciki. Na karanta musu dambarwar da ake yi, kuma muka ce kwamiti su je su duba. Kuma a ƙarshe to mun auna mun ga mafi sauƙi da al'ummar mu za mu sami walwala a cikin siyasa, mu ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma a matakai daban-daban, muka ga cewa a APC za mu samu wannan dama mu ba da wannan gudunmawa.
Wani zai ce watakila ga jam'iyyar ADC baka koma ba, ko kana shakka ku ƙara haɗuwa da Kwankwaso ne a wajen?
A yau ai da wajen wata 7 ko 5 kafin Kwankwaso ma ya zance shiga ADC, ai na san da ADC. Sanda su Atiku suka yi gangami suka bari, har rubutu na yi tun na gaya musu cewa ni ban yadda da haɗakar 'yan takara ba, kuma abin da duk ya haɗa su kenan. Kwankwaso da ya shiga bai ɓoye ba. Kan ma ya shiga ya ce duk jam'iyyar da zai shiga sai da aka yi mara alkawari zai samu ko dai shugaban ƙasa kujera ta ɗaya ko mataimaki kujera ta biyu. Kaga abin da ya kai shi ADC kenan. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya shugabancin suke nema. Dukkanin waɗanda suke jagororin ADC.
Kwanaki kaɗan an ganka da shugaba Tinubu kun tattauna, ko wani alkawari dai aka yi maka na komawa APC ne?
No, wallahi babu wani alkawari ko wani kwabo, ba ni ba ma duk cikin jama'ar ba wanda aka alkawari. Abin da ya faru bisa tarbiyyar mu addini, shugaban ƙasa shugaba ƙasa ne na al'ummar Najeriya. Duk wanda ikira wajibi ne ka je. In ka je bayanin ka ya danganci mai ice da kai. Ya neme ni muka je muka gaisa, ya ce ya ji abubuwan da suke faruwa, na ce ƙwarai ga abin da suke faruwa. Wallahi bai yi mun tayi cewa dawo APC ko me kake jira ko za ka da APC ba. Ni ne ma na samu dama, ba lallai in faɗi me nace da shi ba, amma dan dai ka tambaya, wallahi na yi amfani da wannan dama na ba shi wasu shawarwari akan wasu al'amura. Ba mu zancen zan shiga jam'iyya ko yana gayyata shiga jam'iyya ba.
Daga lokacin da kai gwamna zuwa yau ka canja jam'iyyu na siyasa da yawa. Wani zai iya cewa kamar 'yan siyasa yanzu ba su da aƙida.
A to ai abinda ma ba su fahimta ba, aƙida ce ta sa muke bari. Mu aƙidar mu shine a samar da adalci da gaskiya da walwalar 'yan jam'iyya da za a ba wa kowa dama. Allah ya tsaga masa rabon da zai samu ko na zaɓe ko na mukami. Duk inda muke wayannan muna kallon ina ne za mu sami walwalar da za mu ba da gudunmuwa.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To.